الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Litinin, 15 ga watan Zulkada, hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1441, daidai da 6 ga watan Julai shekara ta 2020. Wannan ita ce muƙaddima ta 21 daga cikin jeren giyan muƙaddimat da muke gabatarwa saboda maida ma 'yan bida'a martani dangane da ƙage da ƙarerayin da suka ƙirƙiro domin su ga sun haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen rusa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan ƙasa da kuma sauran ƙasashen Afirka, wanda da izinin Allah wannan haƙa tasu ba za ta cimma ruwa ba, domin sun fara wannan ƙazamin aiki nasu da mummunan nufi, sannan saƙan sun faro shi da mummunan zare, ba don komi ba sai irin yadda aikin aka miƙa ma wasu 'yan tsagera waɗanda ba su da ɗa'a, ba su da tarbiyya, ba su san mutunci ba, suka daramma malaman sunna, musamman Malam Albani da kuma Malam Jafar, suna musu maganganu na rashin ɗa'a, suna ƙirƙiran ƙarerayi, suna yanke-yanken kasusuwansu, suna jajjonawa da maganganun banza, suna masa ƙage. Wanda kamar yadda muke mai 'yan uwa alkawari, a lokacin da za mu zo gadan-gadan raddi dangane da waɗannan maganganu na waɗannan 'yan tsagera, za mu firfitar da waɗannan abubuwa, kowa ya ji kuma ya san ya al'amarin yake. Suna yin ƙarya, suna ɗauko abubuwan da mai yiwa malaman sun yi magana dangane da rikita-rikitan da 'yan Shi'a suka zo suka saka al'umman garin nan da wasu garuruwa a kai, suka zo da ababe iri-iri, sai aka maida masu da martani, sai su yanko irin wannan wurin. Ko sanda kafirai suke ma al'umman musulmi abin da suka so, kuma aka yi musu biris aka bar su. Kun gano wannan da kyau ku? Suke magana kan ire-iren waɗannan rashin adalcin da kafiran ƙasan nan suke mana a lokacin waɗannan yaran, ko dai ba a haife su ba, ko an haife su ba su da wayau, ko abin da ya kama da haka. Ban san me ake ce mai hikiman da'awa ba, ko ba san me ake cewa magana dangane da current affairs ba. Akwai abin da za ka ce, to me alaƙan mu da wannan? Mu muna da alaƙa da shi. Karanta Suratul Rum, Allah maɗaukin sarki da current affairs ya fara da shi. Wajibi ne a irin waɗannan abubuwan, in baka da fiƙihun kaza, ka ja baki ke mutane shuru. Wannan harkan ba tasha ba ce, addini ne, ilimi ne, bincike ne, lura da zaman tare da yanayin da kake ciki ne. Ina fatan jama'a muna gane wannan da kyau. Har gobe abin da kuke zargin ya ƙara maimaituwa, sai mun yi magana kan irin waɗannan abubuwan. Saboda kar ku manta, muna rayuwa ne a yanayin da kuka ce a yi kowa biyayya, kuma za mu yi, ba don komai ba sai don dimokuraɗiyya yake, kuma sai mun ci moriyanta mun kafa addininmu. Yanzu da za ka je ka sami baturen da ya ƙera handset ɗin nan, bai yi don ka sa wa'azi a ciki ba, bai yi don ka sa ƙira'a a ciki ba, bai yi don ka tura karatu da kaza da kaza a ciki ba. Amma ba gashi musuluntar da tsarin ya zama kaza, ya zama kaza ba. Kuma a daidai lokaci akwai waɗanda suke amfani da wannan saboda harkokin da suka saba ma Allah. To wannan dimokuraɗiyyar daman da ta bayar, dimokuraɗiyya ba a zo da ita don ta gina addini ba, hasali ma don ta faɗa da shi ne. To amma za mu yi amfani da ita domin mu gina addininmu. Shi yasa za mu zo mu fayyace muku al'amuran da waɗannan yaran suka ɗauko Suka zo da shi, sai aka yi sa'a, don ba zan ce rashin sa'a ba, madadin a ba masu hikima da suka san me suke yi, sai aka ba mahasada, aka ba waɗanda ba su goge ba, sannan kuma ga su ba su da kima da mutunci a cikin al'umma, suka zo da abin da ba ta yadda za a yi mai hankali ya karɓa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. In ka ga wani ya karɓa, dama za mu ne ta tadda mu je mu. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. Mun ɗauko littafin Alhawa wa Atharuhu fi Ikhtilafi na Fadilati Sheikh Abdullah Al-Ghunayman. Wannan malami ya ɗauko maganganu masu kyau, yana tattaunawa dangane da ɗabi'an waɗannan 'yan tsagera da suka zo suke cin mutuncin malaman sunna da wasu manufofi da suke da shi, wanda za mu zo cikin raddi za mu bayyana muku, wanda ba ma son ku yi garaje ku sa ƙosawa. Abin da ya kamata a bi wajen tsari, to a bi shi. Kun ga dai mun faro da bayani dangane da waye Malam Jafar da kuma waye Malam Albani. Aka zo aka bayyana muku yana daga abin da ire-iren waɗannan 'yan tsageren yake tunzuro su wajen wannan ƙazamin aikin, shine san yaɗa shubuha a cikin al'umma. Wannan shubuha to kaman karara ce, in an watso ta sai wanda Allah ya kiyaye, kamar a buga maka tiya gas ne. To sai suka amfani da wannan damar a watsa gayyan ahali sunna, ɗaiɗaita su ta hanyar hayaƙin tiya gas, ko a watsa masa karara, a shagaltar da su da fitina ɗaya, sanda 'yan bid'a da su kafirai za su samu dama da 'yan uwansu azzalumai da fasikai da 'yan son zuciya da 'yan al'adu su baza komansu, su ci karensu ba babbaka a cikin al'umma. Sanda tiya gas ɗin can da kararren can za ta saki ahlu sunna, lokacin an riga an masu wacika ka tashi, sun zama bayi, sun zama wulaƙantattu, tozartattu, wanda ba wanda zai iya magana a kansu a iya sauraron su. Kar ku manta, dole ne waɗannan 'yan tsageren fa su ɗauko waɗannan abubuwan a wannan lokacin, a don komi ba sai don irin rawan da ahalus sunna suka taka a wani lokaci na baya, da za mu zo za mu muku isharan abin da suka takan. Sannan kuma mu gaya muku akwai irin wannan lokacin yana nan zuwa gaba kaɗan ƙyat. To ana tunanin za su ƙara taka irin wannan rawan. To akwai yiwuwan an fara shirin wannan lokacin ne fatin yanzu. Ya kamata ku zama kuna da hankali, ku san me kuke yi. An fahimci wannan da kyau ko? Domin an ga abin da suka yi, to yanzu suka yunkura suka ce to yanzu nasu za su gabatar yi wannan abin, to fasikai da azzalumai da 'yan son zuciya za su ga za a anshe masa ragama. To wajibi ne su yunkuru. To ya za a yi? To sai an ɓata su, sai an ci zarafinsu, sai an masa kage, sai an yarfa masu, sai an yi kaza. Wannan Kukan Kurciya ce kuma kwatancen kurma ne, amma za a fassara sai mun zo wajen mai da raddi tukuna. Ku ji wannan. To wannan shubaha kun ji ma'anan shi. To a lokaci ɗaya su kuma waɗanda suke aikin wannan cin mutuncin Malam Albani da Malam Jafar, to sun ɗauko waɗannan malamai guda biyu ne da zimman bari mu taka su, mai tsani da su, sai mai makata da sauran, sai a ji mu, a san mu, mu shahara, mu yi fice, gwamnati ta ja mu a jika cewa a zuwan ga masu santa da mata biyayya da kare manufofinta. Da haka sai su samu shuhura, su bayyana. Sai muka yi muku muhadara ta gaba a ɓangaren muƙaddima mai ɗauke da taken hubbu zuhur, san bayyana, san suna da ɗaukaka. Yana daga cikin abin da yake tunzuro waɗannan 'yan tsagerin cikin wannan harkar. To bayan da muka yi wannan muka ƙare, shine muka zo da wannan ita mai ɗauke da kare matsayin malamai. A ji wannan abin da muka ɗauko muke ya dace da abin da musulunci ya ce a yi, to shine kare matsayin malamai. Ku ji muƙaddimomin da za su biyo bayan wannan, to kowane janibi sai an tattaɓa shi don ka san me ake yi, sai mun ritsa su tukuna. Kun gano wannan da kyau ku? Sannan mu bi su marabke su da dalilai da hujjoji, yadda kowa in aka zo wannan rabka ɗin Zai gane cewa waɗannan mutane ba su da alaƙa da musulunci a kusa ko a nesa, ba su da alaƙa da sunna a kusa ko a nesa, ba su da alaƙa da tafiyan salafiyanci a kusa ko a nesa. Wasu mutane ne waɗanda aka yi amfani da ƙananan shekarunsu, kamar yadda Annabi ya ce za su zo da wauta da ƙananan shekaru, suna jan ayoyi da hadisai, amma ba su da alaƙa da su kuma ba sa masu tasiri. Duk abin da za ka faɗa masu ba za su ji ba, suna nan sharri ne idan sai ke kallo. To amma za mu zo kan waɗannan bayanai, ku bi mu sanni cikin hankali. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin. Kuma ko da an murƙushe bid'an waɗannan ya tsage ranko, wasu za su taso, wasu za su taso. Haka za a yi ta bugawa, haka za a yi ta karawa har zuwa ƙarshen yadda al'amarin nan zai kai. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. Malam Gunaiman ya ce wala ajab annahum bihaza yaz'umuna annahum yatbaquna manhajal jarhi wa ta'dil. Malam ya ce abin mamaki, waɗannan 'yan tsageren suna riya cewa wai su suna ɗabbaka manhaji ne na ilimin aljarhu wa ta'dil. Dama ilimin jarhu wa ta'dil kowane sha-sha-sha yake yin shi, kowa ne dama kenan kawai ga dama ka jawa ne ka jarraha shi, ka jawa ne ka jarraha shi. Waɗanda su fa su ne suke da kashi a gindin da idan aka faɗa muku to ko sallama ba za ka yi ma wani ba. An gano wannan da kyau ko? To amma mu a addininmu, a aƙidanmu, ba abin da ya dame mu da abin da ya shafi mu'amalan wani nashi na shi kaɗai. Abin da kawai ke damun mu shine me ya kawo su cikin harkan addini. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Me ya kawo su kuma da cin mutunci da cin zarafi? Kana da wata ɗabi'a ta banza, wannan je ka, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya tausaya maka ka bari. Shine hali ce suna ɗabbaka wannan. An gaya muku sal Imam al-Bukhari da su Ibn Khuzaima da su Ahmad dan Hanbali da su Yahaya dan Ma'in da sauran malaman jarh wa ta'dil haka suke? Da wannan ɗan guntun karatun naku ne wa kuka sani za ku yi mai jar? Kun san Albani ne, kun san Jafar ne, ba tsintan ƙasar kawai kuka yi ba, kuma ku zo kuna ƙarya. Dama malaman jarhu wa ta'dil maƙaryata ne. Ku zo kuna ha'inci, dama malaman jarhu wa ta'dil maha'inta ne. Ku gutsuro kaza ku yi ƙarya, ku gutsuro kaza ku yi ƙarya, dama haka suke. Za mu zo mu fayyace wannan. Ba malamin da a Najeriya wanda inda ya taɓa buɗe baki ya magana aka ce za a mai gutsatsurun maganganu. Ina gaya muku duk waɗannan abubuwan sai sun bayyana. Allah maɗaukin sarki ya shirya da mu. Mala ya ce wa qad ittakhadhu fi haza ru'asa'an juhalan fadallu wa adallu. A wannan yanayin sai aka ɗauke su a matsayin jagorori a fanninsu, ashe jahilai ne, sai suka ɓata kuma suka ɓatar. Malam Gunema ne yake faɗin haka. Dama Annabi ya ce hatta iza lam yabqi aliman. A ƙasan Saudiya da ƙasan Masar da ƙasan Sudan da Yaman da sauran ƙasashe na musulunci, ina gaya muku sai bayan mutuwansu Albani, su Bin Baz, sannan waɗannan ya tsageren suka fara bayyana. Tun a zamaninsu akwai ɓurɓushinsu, amma ba su yi ƙarfi ba sai bayan rasuwan waɗannan, shi za suka fara magana da su sama-sama. Sai malaman wannan lokacin ne suka riƙa yin maganganu sosai a kansu daga shekara 20 zuwa yau. Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙa masa fitinansu a cikin ƙasan. To sai ya zama suna da ɗabi'a ɗaya: idan su ga bakon ɗalibi ya zo, sai a maza maza sai a je a dafe shi, a riƙa ba shi kuɗin cin abinci, duk da jami'an na ba shi duk bukatun shi ne da kullum a riƙa mai, sai a riƙa zaunar da shi ana cusa mashi irin waɗannan mugayen ɗabi'u da mugayen halaye na raina malamai. To su ko malaman da suke can ƙasashensu suke waɗannan abubuwan, fitinan da ke cinsu shine malami ne yana ganin babu kaman shi, ya kamata a saka shi daga cikin waɗanda ake kira da ma'ali Sheikh fulan, ma'ali Sheikh fulan, sai zama har yanzu ba a sa shi ba, wani ma ba a sa shi ba, bai daga cikin manyan malamai waɗanda su ne ahalul halli wal aqd a ƙasashen, kuma su suna ganin sun cancanta a ce gwamnati na damawa da su, suna cikin Rabitatul Alamil Islami, suna cikin Hay'atu Kibarul Ulama, suna cikin kaza, duk ba a sa su ba.
To wannan abin da ke masa ciwo a cikin zuciyarsu na hassada, to in sun zo karantar da irin waɗannan matasa, sai su riƙa jawo waɗannan malaman da aka sa su a cin hayatu kibar da kaza da kaza, sai su riƙa zagin su, kurakure kaza ba su iya ba, suna jarraha waɗannan mutanen. To su kuma waɗannan yaran sun ɗauka ai waɗannan ababen da waɗancan suke yi suna yi ne saboda Allah, kuma suna yi ne kuma ku kwaikwaya ku zo ku yi malaman ƙasanku. Su ba sun cewa wani cuta ne ke cin su, wani abu ne ke masu ƙaiƙayi na hassada da kushi a cikin ransu ba. Suna zagin malaman da Allah maɗaukin sarki kai su wannan matsayin, su kuma sun rena waɗannan malaman, suna ganin ba waɗanda suka cancanci wannan matsayin sai su. An gane? Hisa suke ta waɗannan abubuwan. Su kuma waɗannan yaran, saboda rashin gogewa a cikin addini da rayuwa, suka zo mana da wannan guba, har aka waye gari wasunsu za a ba su mukamin limanci ko karantarwa a makarantun 'ya'yan musulmi. A waye gari sun su batattu ne, kuma su zo su ci gaba da batar da al'umman annabi. Duk in mun zo raddi, za mu fito da waɗannan misalai da sunayen malaman da suke wannan ɓannan a waɗannan ƙasashe, sai a bayyana ma al'umma su don kowa ya ankara dangane da abin da suke yi, don kar su ɗauka ba mu san abin da suke yi ba ne. Har gajo ne yana cewa wai in ka je ƙasa kaza baka halarci darussan wane a unguwa kaza ba, yanda ka san ma ba jami'a ka je ba. Duk abin da ke faruwa cikin jami'o'i ake karantar da al'umma suna da da'awa, su waɗancan malaman warwarewa suke yi. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Mala ya ce fa'alal muslim an yattaqillaha fi nafsihi. Mala ya ce wajibi ne ga dukkanin musulmi ya sa tsoron Allah a cikin ran shi. Wa fi ha'ula'il masakin arba almuta'allimina aw asharahum. Mala ya ce musamman waɗannan miskinai waɗanda suke koyan malanta. Wai su abin da suka ɗauka al'amarin malanta wasan kwaikwayo ne, shine suka zo suka fara da irin wannan shirman. Sun kasa gane malanta addini ne, harka ce ta ilimi, harka ce ta kan gado da mutunci, shine suka shigo da waɗannan shirme. Ce a ji tsoron Allah game da su, a yi masu nasiha, a shiryar da su, a ja su a jika. Malai ce wa fil hadisi sahih, ya zo a cikin wani hadisi ingantacce wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Jihad, babu du'a'in nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wan nasu ila al-islam, wanda al-Imam Abu Dauda ma ya ruwaito shi a Kitabul Ilmi, a babu nashril ilmi. Annabi ya ce li an yahdiyallahu bika rajulan wahidan, Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar maka da mutum ɗaya tak, khairun laka min humurin ni'am, ya fi a tara maka jajayen raƙuma a ce wannan duk mallakanka ne. Ya'ani khairun laka min ad-dunya. Dan a wancan lokaci idan Allah ya maka arzikin wannan garke, to kai ka haɗa duniya baki ɗaya. To a ce Allah ya maka baiwa na mutum ɗaya ya gane addini, ya fahimci rayuwa ta dalilinka, to ya fi a tara maka wannan jajayen raƙuman, ya fi a tara maka kamfanin jiragen sama da kamfanin jiragen ruwa da kamfanin jirage na ƙasa da waye-waye da duk waɗannan motoci irin na Dangote da BUA ɗin nan, da a baka waɗannan, to gara Allah maɗaukin sarki ya shirya da mutum ɗaya da dalilinka. Wa kazalika man dalla bi sababihi rajulun wahid, haka duk mutumin da ya zama sababin ɓatan mutum ɗaya, fa alaihi wizrun azim, haƙiƙa wannan yana da zunubi babba. Wa qad qala Allah ta'ala ba'da dhikri qissata qatl ibn Adam li akhihi. Haƙiƙa Allah madaukin sarki cikin Suratul Ma'ida aya ta 32 ya ba mu labari dangane da abin da ya faru na hassada da ta ci ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Adam, har wannan wutan hassadan ta tunzura shi ya je kashe ɗan uwan shi. To bayan wannan ne sai Allah ce min ajli zalika, to sakamakon wannan ɓanna da wannan ɗa na annabin Allah ya yi, yanzu misali ai wannan da ya kisan kai ɗan waye? Annabi Adam ne ya sa shi?
In kana da ɗalibi sai lalace, kai ne ka sa shi? Me yasa ke ma addinin Musulunci irin wannan rashin adalcin? Yanzu misali, Zakzaky da jama'an shi, ba gwamnati tana da issue game da su ba? Yanzu Zakzaky ba ɗalibin ABU ba ne? Me yasa ba a je an kamo vice chancellor na ABU a ce shi ya koya mashi wannan abin da yake ba? Sai malaman addini. Yanzu waɗannan su Muhammad Yusuf, su Shekau, duk ba 'yan Najeriya ba ne? Me yasa ba a kamo shugaban ƙasar Najeriya ce shi yasa su ba? Ko a kamo gwamnan Borno ko Shehun Borno, su ba 'yan ƙasa ba ne? Ba 'yan masarautar shi ba ne? Me yasa sai a ce sai malaman addini? 'Yan bokon cikinsu, me yasa ba kawo malaman da suka koya masu boko ba? Hada bama bamai da suke da ababen da suke yi, ana karantar da wannan aiki a Islamiyya ne? In jama'a mun gano wannan da kyau ko? Akwai laboratory na kera waɗannan abubuwa a makarantu ne da koyansu na islamiyu da allo da saura? Ya kamata mutane su riƙa fahimtar waɗannan. Kuma aksar na waɗanda suke wannan ɓannan, je ka samu ka ga yadda su jami'an tsaron da ke kamo su ko waɗanda suke zuwa su ce sun tuba, kana ƙyanƙyasa su, za ka ji ba su da ilimin addini, ba su da ilimin zamani, sannan mafi yawancinsu 'yan ƙwaya ne. An gane wannan da kyau ko? Za mu zo mu tattauna waɗannan abubuwan baki ɗaya a cikin raddi in mun zo maidawa. To shine yake cewa sakamakon wannan abin da wannan ɗa na Annabi Adam ya yi na kashe ɗan uwan shi, katabna ala bani Isra'ila, sai muka rubuta, muka wajabta ma Banu Isra'ila cewa annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ardi, cewa duk wanda ya kisa ba tare da haƙƙi ba, ma'ana ba kashe maka wani ba ka je ka kashe wani, ko ya zo da wata ɓanna a bayan ƙasa, faka annama qatalan nasa jami'an, wannan hukuncin shi kamar ya kashe mutane ne kaf. Yanzu wannan ɓannan da waɗannan 'yan tsageren suka zo da shi, kamar sun kashe al'umman Ahalus Sunna ne na Afirka kaf. Mun gane wannan da kyau ko? Kaf sun masu kisan mummuke. Wa man ahayaha, duk wanda ya rayar da al'umma ya basu ba tare da matsala kowace iri ba, faka annama ahayan nasa jami'a, wannan kaman ya rayar da al'umma ne baki ɗaya. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. Wa idlalul insani fi dinihi a'zamu min qatlihi bi kasirin. Ka zo da abin da zai ɓadda mutum a addinin shi, illan ya fi kashe shi nesa ba kusa ba. Saboda wannan abin da zai faru a yau, ƙila ka zama sanadiyar mutuwan wani, ɓannan zai tsaya a kanka da shi ne a lahira kawai. Amma ka zama sanadiyar zuwa da bida'a da ɓanna irin na waɗannan 'yan tsageren, to zai ɓata al'umma ne gaba ɗaya, a buɗe mai 'yan bida'a ƙofa na cin karensu ba babbaka da abubuwa na ɓanna iri-iri. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Shi yasa malai yake cewa addini ne a farko sannan rayuwa, domin ana ɓata addini, duniya da lahira sun ɓaci. Ya ga ka san wannan. Wal kalamu fi masailid dini, malai ya ce yin magana cikin matsalolin addini yajibu an yakuna bi dalilin min kitabillahi wa sunnati rasulihi. Wanda ya zama wajibi ya zama mutum yana da hujja ƙarara a cikin littafin Allah da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a bisa fassarar magabata. Wa an yaqsuda bihi wajh Allah, sannan wanda zai wannan aiki ya zama don Allah yake yi, ba wani neman zuhuri, ba yaɗa shubuha, sannan babu hassada da kushe da ƙiyayya. Wa Allah ya kuna daruratan akbaru min dararu, wa Allah ya kuna dararuhu akbaru min naf'ihi, kar kuma ya zama cutar wanda maganan za ta yi ta girma amfanin. Ka zo da magana a tunaninka tana da amfani, to sai ka auna ka ga ƙuran da wannan maganan naka za ta buɗar, hayaƙin da za ta tayar, ta fi amfanin yawa. Eh, to bar maganan naka, ba ta da amfani, sharri ka zo da shi, duk da akwai ɗan amfani a ciki. Wa illa yakunu alhamilu alaihi alhasad al-mu'ayyan, mala yake cewa wa Allah yakunu alhamilu alaihi alhasad, kar kuma ya zama maganan da za ka yi hassada ce ta tunzuro ka Limu'ayyan, saboda wani mutum ɗaya da kake ƙi, wattiba'il hawa, ko kuma bin son zuciya, kamar yadda ya tunzuro waɗannan 'yan tsageren saboda hasadan da suke Mala Albani da Jafar. An gane? Kamar irin wannan hasadan ne ke cin malaman da suka ɗora su akan haka. A ƙasashensu akwai malaman da suka zarta su, su kuma suna raina waɗancan saboda girman kai, suna ganin wayewa ne a ce ana ce mashi ma'ali Sheikh fulan, yana cin hay'atu kibarul ulama, kamar ni, kamar wane, duk ba ma ciki. To sai zo da irin waɗannan abubuwan na ɓanna, su kuma waɗannan sai aka ribaci ƙananan shekarunsu da kuma rashin wayewa, sai aka ɗora su akan wannan fitinar. Allah ya sauwaka. Wa qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, mala ya ce shehun musulunci Ibn Taymiyyah, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi, ya ce wa ma'alumun annana iza takallamna fi man huwa duna sahaba. Abu ne sananne mu Ahlus Sunna wal Jama'a da muke bin Alkur'ani da sunna a bisa fassarar malaman farko, duk sanda za mu yi magana ga wani kowaye da yake ƙasa da sahabbai, mithlul muluk al-mukhtalifin, kamar misali sarakuna da shugabanni waɗanda suka sha bamban a bisa matsayi da suka saba ma ƙa'ida alal mulki, suka zama suna yin mulki ba daidai ba, wal ulama, da kuma malamai, wal mashayikh al-mukhtalifin, da kuma malamai shehunai da suka sha bamban a ilimi da matsayi, waɗanda suke wasu abubuwa na kurakurai fil ilmi wa dini, a cikin al'amarin ilimi da addini, malaman sun yi abin da muke ganin abu kaza fa ba daidai ba ne. Shugabanni da sarakuna muna tsammanin abin da suke kaza ba daidai ba ne. Wajaba an yakuna kalam bi ilmin wa adlin. Malam yake cewa in za a yi maganan dole ya zama an yi shi da ilimi da adalci. Mun gano wannan da kyau ko? Hatta Ibn Taimiyya kun ga ba wai ya kulle ne cewa ba za a yi magana kan shugabanni ba ba. Ku ji wannan maganar. Za a yi da ilimi ne da adalci da mutunci da mutuntawa, ba na cin zarafi da cin mutunci da tunzura al'umma ba. La bi jahalin wa zulmin, ba za a yi ne da jahilci ko zalunci ba. Fa innal adla wajibun li kulli ahadin. Mala ya ce domin yin adalci wajibi ne akan kowa kuma a ma kowa. Wa ala kulli ahad. Yanzu shaidan ne ya faɗa ma Abu Huraira amfanin Ayatul Kursi, annabi ya soke. Yanzu a duk duniyan nan akwai mugun halitta wanda ya kai shaidan? Fi kulli halin, a kowane yanayi in za ka yi magana gayyato adalci ka yi ta. Wa malam Ibn Taimiyya ya ce zalunci muharramun mutlaqan, kai tsaye haramun ne, la yubahu qat bi halin, ko ta wani yanayi zalunci bai halatta ba. Cikin Suratul Ma'ida aya ta 8 Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kin da kuke ma wasu al'umma da gaban da kuke masu kar ya hana ku yin adalci game da al'amarinsu. Ku yi adalci shine mafi kusa ta ku da tsoron Allah. Amma cin da kana kin wani, kana hasadan wani, kana kushen wani, duk abin da ya zo daga wani to ƙarya ne, sharri ne, kaza ne, za ka yi ɓatanci. Wallahi Allah maɗaukin sarki ba zai sa ka yi nasara ba. Ibn Taymiyya ya ce wa hazil aya nazalat bi sababi bughdin lil kuffari. Wannan ayan ta sauka ne a sababin ƙin da Allah maɗaukin sarki ya sa muminai su riƙa yi makafirai. Wa huwa bughdun ma'amurun bihi, ƙiyayyen da mumine suke makafirai suna yi ne da umarnin Allah. Fa'iza kana al-bughd alladhi amara Allah bihi qad naha sahibuhu an yazlima man abghadahu. Mala Ibn Taymiyya ce to kaga wannan ƙin da mumine suke makafirai suna yi ne da umarnin Allah, to in ya zama wannan ƙiyayyen mai hujja an hana ka ka zalunci wanda kake ƙin, fa kaifa fi bughd muslimin, to ta yaya ne za ka zo da ƙiyayya wajen musulmi bi ta'awilin, ka ɗauko abu kana tawilin shi, kana jujjuya shi, kana kamai da abin yadda ka san alawan danko, au shubahatin, ko ka zo da wata shubaha, au bi hawan, ko ka zo da son zuciya wanda ta kama zuciyanka. Malai ce fa huwa haqqu Allah yuzlam, Wannan muminin shi ya fi cancantan kaka zalunce shi. Shine abin da waɗannan ya tsageren marasa mutunci suke ma malamanmu. Kun gano wannan da kyau ko? Suna ƙin su ƙi ta hanyar a ɗauko magana ta tawilinta, ana ƙarya, a gutsuro kaza, gutsuro kaza, gutsuro kaza. An gano wannan da kyau ko? A zo da shubaha da son zuciya. Mala ya ce bal ya adula alaihi, wajibi ne ya adalci, ya faɗi gaskiyan yadda al'amari yake. In ko bai sani ba, Ƙur'ani ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zubur. Waɗannan bayanai Ibn Taymiyya ya yi su a cikin littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqd kalam Shi'atul Qadariyya a juz'i na 5 shafi na 126. Wallahu ta'ala kada harrama zulmil muslimina al ahya'u minhum wal amwat. Mala ya ce kaga Allah maɗaukin sarki ya hana a zalunci musulmi rayayyinsu da matattunsu. Me ya kai ku 'yan tsagera kuka zo da wannan tsageranci da hatsabibanci, ko zo kuna cin mutuncin malaman sunna nagartattu bayan rasuwansu? Mun gano wannan da kyau ko? Ba haife ku ba ne sanda suke raye, ko ba ku yi karatu ba ne, ko ba ku yi wayo ba ne, ko lokacin ba ku ɗauko kwangilan ba ce. Kun gano wannan da kyau ko? Sai bayan rasuwansu. To har na rayen ma bai halatta ku ci mutuncinsu ba. Wa harrama dima'ahum wa amwalahum wa aradahum. Haka Allah maɗaukin sarki ya haramta musulmi ya taɓa jinin ɗan uwan shi musulmi ko dukiyan shi ko mutuncin shi. Wa qad thabata fi sahihaini an an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu qala fi hajjatil wada. Yace ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a lokacin da ya zo hajjin ban kwana, ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum alaikum haramun. Annabi ya ce kun ga jininku, dukiyanku, mutuncinku haramun ne wani ya taɓa na wani a tsakaninku. Ka hurmati yaumikum haza, kaman alfarman wannan yinin naku, fi shaharikum haza, da alfarman wannan wata naku, fi baladikum haza, kuma a cikin wannan garin naku. Yanda ka san alfarman yinin Arfa da alfarman watan Almuharram da alfarman haramin Makka, to haka alfarman jini da dukiya da mutuncin mumini yake. Ala hal ballagtu? Annabi ya ce ku saurara, na isar muku da saƙo. Ala liyuballighu shahidul ghaib. Annabi ya ce wanda yake nan ya isar da wanda bai halatta ba. Kaga saƙon har ya zo wajen mu. Fa rubba muballagin aw amin sami'in. Annabi ya ce da yawa wanda saƙo iske shi yake yi ya fi kiyaye maganan sama ma da wanda shi ya ji daga kai tsaye. Mun gano wannan da kyau ko? Wanda kai mai saƙon aka yi yana fin kiyaye wanda ma ya ji ai. Na bai ce a kai saƙo kuma saƙo ya iso. Al Bukhari ya fitar da wannan hadisi a ɓangarori da dama a cikin littafin shi as-Sahih, haka al-Imam Muslim. Allah ya sa mu dace. Malai ce wa qad qala Allah ta'ala wallazina yalmizuna al-mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu. Yace kaga waɗanda suke zindan mumine maza da mata ba da laifin da suka yi ba, faqad hitamalu buhutanan wa isman mubina. Haƙiƙa sun ɗauki gammo, sun ɗauki ƙarya da wani zunubi na ƙarara. Shine abin da waɗannan 'yan tsageran da almajiransu suke yi. An gano wannan da kyau ko? Shi yasa idan mutum ya zama ɗan kame-kame, to hatta wanda ma bai kamata ya kama zancen shi ko ya kama abin da ya zo da shi ba, zai ga ya kama, kaga sai girma ya faɗi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Yanzu Malam Albani da Malam Jafar, ƙaryen da waɗannan 'yan tsageren suke masu, wannan ayan ta hana su. Da sun yi karatu sun san Suratul Ahzabi aya ta 58, da ba zo da wannan ɓannan da suka zo da ita ba. Malam ya ce faman aza mu'minan hayyan aw maitan, duk wanda ya cutar da wani mumini, muminin na raye ko yana mace, bi gairi zambin, ba tare da wani zunubin da yujibu zalika, wanda ya wajabtar da haka ya faru ba, faqad da fi hazil aya, haƙiƙa ya shiga cikin wannan ayan kai tsaye. Ayan da shi take, kun je yan tsagera, tsagerancin ku ya shigar da ku cikin wannan. Wa man kana mujtahidan la isma alaihi.
Ai duk mutumin da ya ijtihadi dangane da gano wani al'amari mai amfani, ai bai da laifi. Fa'iza azahu mu'udhin faqad azahu bi ghairi maktasab. Idan aka samu wani mai cutarwa ya rufe idan shi, ya zo ya cutar da wani malami da ya rasu ko na raye, to ya cutar da shi ba da laifin da ya yi ba. Wa man kana muzniban wa qad taba min zambihi aw ghafara lahu bi sababi akhar bihayth lam yabqa alayhi uquba fa azahu mu'dhin faqad azahu bi ghairi maktasab. Mala ya ce misali mutum ne ma ya tabbata ya laifin sai ya zama ya tuba, kai kila baka sani ba, ko kuma ya yi laifin Allah maɗaukin sarki ya ƙaddar zai yafe mai sakamakon wasu abubuwan alherai da ya gabatar, kai kuma sai ka zo ka aibata mai kan wannan, to ka cutar da shi ba da abin da ya aikata ba. Wa in hasala bi fi'lihi musiba, malam ya ce ko da ko wannan abin da ya aikata ya yi shi da wata musiba, ya tafar da wata musiba. Yanzu a hadisi annabi ya ce akwai mumine guda biyu da a lahira Allah zai masa dariya, ya ce ɗaya shi ya kashe ɗaya. Yanzu sanda wancan ya kashe wannan, kisan ta haifar da musiba ko ba ta haifar ba? Alal akal iyalan wanda aka kashe za su shiga damuwa, ko da ko ya mutu ne dama a fagen fama, wallahi sai sun shiga damuwa da kunci. To ana nan sai Allah maɗaukin sarki ya nufi wanda ya kisan sai ya tuba ya musulun da shi ma ya mutuwan shahada. Kaga abin da ya can a baya ya haifar da musiba ai, amma kuma nan Allah maɗaukin sarki mai gamdakatar ya tuba. Mai yiwa san da ya wancan musuluntan har ya wancan mutuwan shahada, waɗanda suke garin da ya san suka san cewa shi ya zama sanadiyar mutuwan shahidiwa ne, kila ma ban sani ba. Don ka ci gaba da cutar da shi haka kaɗai, to wallahi za ka ɗauki wannan zunubin da ba wanda ya sa ka. Yadda cewa waɗannan su 'yan kwakule ne za su yi ta waɗannan abubuwan suna cutar da musulmi ba san me suke yi ba. Allah shi kyauta. Ma'ala ya ce wa ƙala ta'ala wala yaghtab ba'dukum ba'dha, kada sashin ku ya riga gulman sashi yana giban sashi. Wasabata fi sahih an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu qala, annabi ya tabbata ya ce al-ghibatu zikruka akhaka bima yakrah. Annabi ya ce giba ita ce ka zo ka riga ambatan ɗan uwanka da abin da in ya ji ba zai ji daɗi ba. In kai wannan ka zama mai giba. Qila ara'aita in kana fi akhi ma aqul, sai aka ce ma annabi a'a, to idan ya tabbata abin da nake faɗi kan ɗan uwan nawa ya tabbata yayi ko yana yi ko abin yana tare da shi, har yanzu giba ne? Qala, sai annabi ya ce iza kana fihi ma taqul, in abin da kake faɗin ya tabbata tabbas yayi, faqad tabtahu, haƙiƙa kai giban shi. Wa in lam yakun fihi, in ko ƙage ne da sharri da ƙazafi kamar yadda waɗannan 'yan tsageren suke ma Malam Albani da Malam Jafar, faqad bahattahu, haƙiƙa kai mai buhutu, ƙaryan da babu wanda ya girme shi. Mun gano wannan da kyau ko? Al-Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi a Kitabul Birr was Sila wal Adab, babu tahrimul giba. Kaga ko ba komai 'yan tsagera ku yanzu 'yan giba ne. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Famarrama ahadan bima laysa fihi faqad bahattahu. Mala ya ce duk mutumin da ya jefi wani da abin da bai yi ba, wallahi mai ƙarya. Wa man qala an mujtahidin innahu ta'ammada zulma, duk wanda ya kalli wani mujtahidi ya ce abin da ya da gangar yayi, wa ta'ammada ma'asiyatallahi wa ma'asiyatallahi wa rasuli, kuma da gangar wai ya saba ma Allah da annabi, wa mukhalafatal kitabi was sunna, kuma ya ce wai da gangar ne ya saba ma Qur'ani da sunna, wa lam yakun kazalika, a ilimin Allah kuma sai ya zama ba haka ba ne. A fahimtar wancan mujtahidi iyakan abin da zai yi kenan, kuma ya tabbata shi gaskiya ba haka ba ne, ƙarya kai mai, faqad ba hatta nan ma kai mai buhutu. Wa in kana fihi zalika faqad tabahu, in kuwa tabbas manufan shi kenan, sai ka zo bayan idan shi ka riƙa waɗannan ɓanna da waɗannan ƙarere, to ka yi giban shi, kai magulmaci ne. Walakin yubahu min zalika ma abahu Allah wa rasuluhu, amma akwai giban da Allah da annabi suka ce babu laifi, wa huwa ma yakunu ala wajhi al-qisas wal adli wa ma yahtaju ilayhi al-maslahatu ad-dini Aw nasihatun lil muslimina, ko ya zama misali kisasi za a yi na adalci ko wani maslaha na addini da nasiha ga musulmi, to babu laifi irin wannan a zo a yi, amma ba irin abin da waɗannan 'yan tsageren suka zo da shi ba. Su sun zo ne su ɓata sunan Annabi, su yi mata kifaɗe ƙwala, su gina addinin kafirci da 'yan bid'a da azzalimai 'yan son zuciya. A waye gari sun samu daraja da ɗaukakuwa da aminci a cikin al'umma da hukuma, Ahlus Sunna kuma tsangwame su, a ƙi su, a wulaƙanta su, a rushe tafiyan baki ɗaya. Ɓannan da waɗannan 'yan tsageren suka zo da shi kenan. Dole ne a miƙe ya magana kansu. Shiru akan ɓannan da suka zo da shi la yajuz. Wa sahibul hawa ya amahu hawahu. Mala ya ce shi ɗan son zuciya, son zuciyan shi na makantar da shi, wa ya summuhu, sannan ya kurumtar da shi. Fala yastahduru ma lillahi wa rasulihi, abin da ke haƙƙin Allah da Annabi bai hararo shi sam, sai abin da yake son zuciyan shi kawai. Wala yatlubu zalika, bai ma san a gaya mashi abin da yake haƙƙin Allah ne akan abin da yake yi, dan kar a ƙoƙarin hana shi ɓannan da ya zo yi. Fala yarda li radallahi wa rasulihi, shi ɗan bid'a baya yarda da yardan Allah da manzon shi, sai dai abin da zai yarda da son zuciyan shi ko waɗanda suka sa shi. Wala yaghdabu li ghadabillahi wa rasulihi, sannan kuma baya fushi da fushin Allah da manzon shi, sai abin da shi ya fusata shi. Bal yarda idza hasala ma yahawahu wa yuriduhu, in ya ga abin da yake so ya tabbata, to za a gani cikin farin ciki da annashuwa, ba abin da zai yarda da Allah da Annabi ba. Wa yaghdabu idza khulifa hawahu, in kaga dan bid'a yana fushi, to an saba ma son zuciyan shi ne. Wa yakunu ma'a zalika indahu shubhatu dinin wa ilmin, musamman ma in yana da wani abu da yake yaudaran mutane da shi na shubahan addini da ilimi, au annahu ya'malu ala ittiba'i sunna, ko wai yana haka ne dan ya sa a taimaki sunna, wa nasratu dini, ko taimakon addini, wal waqi khilafu zalika. Malai ce waɗannan yan tsageren ɗabi'an su kenan a waƙin al'amari, kuma wallahi ba haka ba ne. Ku kalli yadda suke zuwa suke nuna cewa addini suke ma, ilimi ne, aiki ne akan abu sunna, aiki ne a taimaki addini. Malai ce wal waqi, a abin da yake tabbas kuwa, khilafu zalika. Wallahi yan tsagera ba su da alaka da addinin Musulunci akan wannan tsagerancin da suke kaf, kuma ba su da alaka a kusa ko a nesa kaf ga abin da yake da alaka da me, da tafiyan salafiyanci. Domin wannan tsagerancin bai kama da maganar salafiyanci ba kaf. Ku kalli maganganun da muka kawo na su Ibn Taymiyya da waye, duk waɗannan su ba salafiya ba ne. Kawai wancan guban da ke cikin zuciyan waɗancan malaman da suka ɗaura su a kai sakamakon hassada da kushe da ƙiyayyen da ke tsakaninsu da malaman da suke tare da su a ƙasashensu da damuwan da ke ransu ne suka fesa ma yaran na wannan guban. Da kuma wata tafiya wacce Malam Albani da Malam Jafar suke mata ke faɗe kwala, sai aka yi rashin sa dama matasan nan suna kanta, to kuma yanzu suke son su farfado da ita. Kun gano wannan da kyau ko? In ba za ta yiwu ba kuma a wata sabuwa. To kuma ba zai yiwu wannan abin ya yiwu Malam Albani ko Malam Jafar suna existing ba, to an kau da su. To kuma yanzu sai suka kau da su bai rage komi ba game da kasusuwansu. To shine sai an taɓa mutuncinsu, an hana mutane su sawar kasusuwansu. Wauta kuka yi, ku je ku yi karatu tukuna, sai ku zo karantar da mutane, sai a yi musanyi da nasu da naku. Allah shi kiyaye. Mala ya ce, walau qudira anna alladhi ma'ahu huwa al-haqqu al-makhad, walakinahu qasduhu al-intisar li nafsihi wa li ghardihi. Mala ya ce a kaddara abin da waɗannan 'yan tsageren suke faɗi ma a ce wai gaskiya ne, tsantsan gaskiya ne, amma nufin wanda ya ɗauko maganan ya zo ne da muguwar manufa na ya taimaki zuciyan shi da ra'ayin shi da wata mummunan tsari. Walam yaqsud an yakuna ad-dina kulluhu lillah, bai nufi cewa addini ya zama na Allah ba. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, kuma kalman Allah da zama ta a sama take. Yanzu abin da waɗannan 'yan tsageren suka zo da shi fa, sun zo ne da aikin kalman 'yan bid'a ta zama a sama, addinin kafirai ya zama a sama, tunanin kaza ya zama a sama, kamar yadda ya faru a zamanin Ibn Taimiyya Wancan sarki ya ja wancan ɗan shi'an ya kori malaman Ahlus sunna, aka waye gari an maida al'amari baya, an rusa komi, kuma sun kasa gyara waɗanda suke waɗancan ɓannan. Shine abin da waɗannan 'yan tsageren suke yi. Ko islamiyyar unguwansu ba su iya tafiye da ita daidai. An fahimci wannan da kyau ko? Sun zo da ɓannan da ba za su iya gyara ba in sun kai miliyan kuwa. In irinsu waɗannan 'yan tsageren miliyan 1 aka watso su ƙasan nan, ɓannan da suka yi zuwa yanzu ba za su iya gyara ta ba. Kun gano wannan? Masu sauraron su ba sun ɗauka malamai ne, yara ne 'yan tsagera da suke shiga ɗaki fa da wayan hannu ko da kwamfuta sai maganganun banza su watsa, saboda wasu manufofi da suke da shi na ƙarƙashin ƙasa. Aikinsu bai wuce aikin irin na Nnamdi Kanu ba. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Mala yake cewa bal qasduhu alhamiyya li nafsihi wa li ta'ifatihi, kadai abin da ke damun shi a rai shine kare abin da ke cikin zuciyan shi ko wata ƙungiya da wata tafiya tasu mummuna, aw qasduhu riya, ko kuma yana nufin a ji shi a san shi, shi ma ya shahara, li yu'zama wa yuthni alaihi, dan ya zama babba ana ta yaban shi ko ta ko ina, aw fa'ala zalika shaja'atan wa taba'an, ko kuma yana neman ya samu a ce jarumi ne, ai ya keta Albani, wai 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 wai, ai matsiyaci mai lamba ta ɗaya, baka je inda ya keta Malam Jafar ba. Yan bid'a su riƙa mai tafi suna jin daɗi. Ba wani Ahlus sunnan zai ji daɗi abin da kai, sai dai ma ya ƙara nisantanka, sai ka je ka ci gaba da neman wurin zama a kujeran 'yan uwanka 'yan bid'an ƙasan nan. Su kaɗai ne za su ji daɗin abin da ka zo da shi, saboda su kuma suna da damuwa akan waɗannan malaman da malaman sunna sun masu kifaɗe ƙwala, sun rasa yadda za su yi da su da malamansu ba su da gaskiya. To shine duk in sun ji irin waɗannan abubuwa na kame-kame za su yi ƙoƙarin kakkamuwa ko da ko ina don a ciccika a ce eh to muna da kaza. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce aule gardin min umurin duniya, ko kuma suna irin waɗannan abubuwa ne saboda manufan duniya, lam yakun lillahi wala fi sabilihi, ba wai dan Allah ko dan gina addinin Allah ba. Fa yakunu idza kana mislu ghayruhu ma'ahu haqqun wa batil wa sunnatun wa bid'a wa ma khasmi haqqun wa batil wa sunnatun wa bid'a, fa haza halul mukhtalifin alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Mala ya ce idan wannan da muke bayanin son zuciyan shi ya tunzuro shi wajen wannan ɓannan ba addinin Allah ba, sai zama yana da sunna da bid'a, yana da gaskiya da ɓanna, wanda yake zagin ma yana da sunna da bid'a, yana da gaskiya da ɓanna, to sai su haɗu gaba ɗaya sai su ruɗa addinin Allah gaba ɗaya, sai su raba addini, su raba al'umma, su keta jama'a, su ɓanna, su sakarci, a waye gari al'umma sun kasa curewa waje ɗaya. Shi ne abin da waɗannan 'yan tsageren suka zo da shi. Zuwa yanzu duk mai hankali ya gane ba su da gaskiya, ya gane maha'inta ne, ya gane sun zo su lalata addini ne, suna da wasu mugayen manufofi a cikin ransu wanda ko su faɗi ko ba su faɗi ba za mu zo mu faɗi a madadinsu, don za a fito da abin ƙarara kowa ya ji kowa ya gani, don mun riga mun raba masu buhuna kuma za a buɗe buhun kowa. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ai in an zo wajen mayarwa akwai tsohon da shi ma za mu ce ɗauki buhun shi, ai akwai buhun tsoho mai kota, za mu kira shi ya ɗauka. Kun manta akwai lokacin da ya ce zai sulhun boko, 'yan Boko Haram da gwamnati? Na'am, dattijo ina ka san su, me alaƙanka da su har suka yadda da kai suka sa ka wuce gaba za ka yi sulhun su? Kun gano wannan da kyau ko? Za a buɗe wannan buhun shi ma. Au wannan dalilin ya sa da suka tashi sai su riƙa kashe malaman Ahlus sunna, suna kaza suna kaza suna kaza. Tsoho buhunka za ka zo ka ɗauke shi ko ka tura a ɗaukan maka, amma ka ba da tag ɗin da ke hannunka don kada wani ya zo ya ɗauka a madadinka. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Kowa za a buɗe mai nashi buhun. Allah ya kai mu lokacin maidawa. Mala ya ce wal ikhtilafu iza kana fi millatin wahida fa kulluhu mazmumun. Saɓani in ya faru, kun gane, ko da ko tafiya ɗaya ne, to wallahi abin zargi ne. Li'annahu yu'addi ila niza'i wa tafarruq, wannan zai kai zuwa ga musu da kuma rabuwan kai.
Waddin ya amuru bil ijtima'i wal itilaf, addinin musulunci ko na umarni dangane da a haɗu kar a samu saɓani. Allah madaukin sarki ya ce, innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Kaga waɗanda suke saɓani dangane da abin da ya shafi littafi, to waɗannan suna cikin wani irin shiqaq, damuwa manisanci, sun bar addini. Allah ya kiyaye. Wa qala, ya ce, wa ma kana nasu illa ummatan wahida fakhtalafu. Ai su mutane da suna kan tsari ɗaya ne, sai suka yi saɓani. Fazammahum ala ikhtilafin, sai Allah kun ji cikin wannan ayin ya zargi al'umma dangane da saɓanin da suka yi. Wa amma iza kana al-ikhtilafu bayna ahli al-iman wal kufr, amma idan saɓani ya zama ana magana ne wane musulmi wane kafiri. Mun gano wannan da kyau ko? Kamar yadda ya ce, fa minhum man amana wa minhum man kafar, fa hadha matlub. Mun gano wannan? Yau idan waɗannan yan tsageren sun zo suna tsageranci akan kafirai ne, na romu? Suna tsageranci akan yan shi'a, ina romu? Sun zo suna tsageranci akan yan uwansu khawarij, ina romu? Sun zo suna tsageranci akan waɗannan sufaye masu cewa malamansu da su kansu alloli ne, ina romu? Kun gano wannan da kyau ko? Fa hadha matlubun li'annahu fi tamyiz al-haq min al-batil. Wannan tata da tantancewa ne a ware tsakanin wanda ke kan gaskiya da ɓanna, wa muzawalatul batil wal bu'd an, kuma ana ƙoƙarin a ware gaskiya, a ware ɓanna, kuma a nisanta al'umma zuwa gare shi. Amma ka zo cikin abin da an yi alheri kashi 100%, alherai ga su nan firjik, hatta abin da yake cewa kuskure ne, saboda yawan alherin ma ba ma a ganin kuskuren. An fahimci wannan da kyau ko? Saboda yawan alherin ko kuskuren ba a gani. Ai baka cewa Malam Albani da Malam Jafar da waɗannan yan tsagera suke cin mutuncinsu ba su da kurakurai. Ai dole suna da shi, tunda ba ma'asumai ba ne, mutane ne. Kun gane wannan da kyau ko? To amma yawan alherin ya sa ma ba ma a ganin wannan. Maƙiyan ƙasar nan da ke ƙin su yan bid'a, ba wanda ya ma iya ganin abin in ma akwai. Kun gane wannan da kyau ko? Kamar Sardauna ne, Sardauna bai da kuskure ne, amma yawan alherin ya sa ba a gani. Jama'ar annabi, kuna gane wannan da kyau ko? Allah ka shiryar da mu. Mala ya ce, wa iza hasala khilafun bayna ahli ad-dini yajib an yaqsada bihi ta'ata Allah wa tanqiyat al-haqq min al-batil fi nufusin nas. Mala ya ce idan saɓani ya faru tsakanin waɗanda suke kan addini ɗaya, musulmai ne kuma sunna suke mai hidima, to wajibi ne duk wanda zai shiga ciki ya zama manufan shi yi ma Allah ɗa'a da kuma ƙoƙarin tsarkake addini da taimakon gaskiya akan ɓanna da kuma kare zukatan mutane da kar a gurɓata su. Shine abin da muke yanzu domin mu kare zukatan Ahlus sunna daga wannan wawan farmakin da waɗannan mafarauta da suka zo su cuci musulunci, su cuci al'umma, su sace masu imani suka zo za su yi. Shine muka danna masu sura don mu kare al'ummanmu da kuma aƙidan sunna daga wannan ɓannan da waɗannan maɓannata suka zo da ita. Rahmatan bihim wa ihsanan ilaihim. Kuma wannan aiki muna yi ne kamar yadda mala ya ce saboda tausayin al'ummanmu da kyautata masu, wa talaban lirdallahi ta'ala, da kuma neman yardan Allah madaukakin sarki. Hatta idza radda ala ahlil bid'a az-zahira misl ar-rafida wa ghayruhum. Mala ya ce dole ne ya zama duk abin da za ka yi, ka yi dan Allah, ko da ko raddi ne kake ma 'yan bid'a, misali 'yan shi'a wa ghayruhum da wasunsu, yajibu an yaqsuda bi zalika bayan al-haq, ya zama kayan nufin bayyana gaskiya ne, wa hidayatul khalq, da kuma shiryar da al'umma, wa rahmatuhum wal ihsan ilaihim, da tausaya wa mutane da kuma kyautata masa, shine abin da ke cikin ranka. Wa iza ghalata fi bayani bid'a aw zammiha aw ma'asiya, yajibu an yakuna qasduhu bayanu ma fiha min al fasadi liyuhaddhara al ibad. Mala yake cewa haka da mutum zai zo ghallaza, ya tsaurara, fi bayani bid'a, ta bayanin wata bid'a da ya zo yi, ko zarginta, ko wani sabo da mutane suke yi, to wajibi ne ya zama manufan shi ne bayyana gaskiya don ya tseratar da al'umma daga wannan mummunan abun. Shine abin da muka gaya muku a baya.
Waɗannan 'yan tsageren suna ɗibo fatoyin malamai ne da suka ce a zo a yi 'yan bid'a na 'yan Shi'a da ke zagin sahabbai, a yi masu Jaham ɗan Safwan, su Ja'ad ɗan Dirham da sauran ɓatattu wanda duk malaman musulunci sun yi ittifaƙin akan kafircinsu, ko sufaye masu mai da mutane alloli da cin mutuncin annabi da kuma abubuwan da suke faruwa, irin abubuwan nan da suka riga faruwa a Kano da Mina da sauran wajeje har da nan Zaria da fagage da dama duk ga irinsu. To sai a kwaso waɗannan fatoyi da aka ce a yi waɗannan 'yan bid'a na 'yan aƙiƙa, kun gano wannan, da 'yan bid'a na 'yan Shi'a da ke zagin sahabbai da khawarij da ke kashe malaman musulmi da sauran waɗannan abubuwan, sai su kwaso sai su danna su akan ahalus sunnan da suke masharri, suke zargin cewa sun yi kuskure waje kaza, sai su ɗauko bayanin su ɗaura shi ba a mahallin shi ba. Mun yi bayani a wasu muqaddimat na baya. Mala ya ce wa qad yahjuru ar-rajulu uqubatan wa ta'dhiran wa qasd rad'ihi wa rad'i amsalihi lirrahmati wal ihsan la litashaffi wal intiqam. Mala ya ce zai iya yiwuwa a ƙaurace mutum, a daina hudda da shi da nufin a hora shi don ya dawo daga abin da yake yi wanda ba daidai ba, domin a tausaya mai, a kyautata mai, ba don fushe haushi da kuma ɗaukan fansa ba. Ai annabi ya masu Ka'ab irin wannan ai. Mun gano wannan? Kai sai ka kalli matsayinka, kai ka kai kai mawa ne irin wannan, baka kai ba ko? To wannan abin ka ɓanna zai haifar. Annabi ya kai yayi, shagwa ne ya kai yayi, amma who are you? Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Waɗannan hatsibiban sun ɗauka sun kai wani waje ne, sun yaudari kansu saboda ɗan karen girman kan da suke da shi. Shine suka ɗauko wannan hatsabibancin a tsammaninsu zai kai su zuwa ga gaci. Wa qala Shatibi rahimahullah, babban malami al-Imam Shatibi a cikin littafin shi al-I'tisamu bis Sunna a shafi na 423 ya kawo waɗannan bayanai kamar haka. Mala ya ce yambagi an tazkura awsafa ahlal bida wa ma yu'ayyanuna bi ayanihim wa alla yu'ayyanuna bi ayanihim. Mala yake cewa za ka riga faɗin siffofin 'yan bid'a ne, kar ka sake ka zo ka ayyana sunayensu. Mun gano wannan da kyau ku? Ka ji wannan fa? Wane ya tabbata ɗan bid'a ne, in ba bid'an shi irin su Ja'ad ba, irin su Jaham ba, irin su Abu al-Jubba'i, irin su Ahmad dan Abi Du'ad, irin su Ghafiki, irin su Ashtar, irin su Abdullahi dan Ubay dan Salul, irin su Abdullahi dan Saba al-Yahudi, na'am, da sauransu. Za mu zo ku ji su ma da yawan gaske, ba su kenan ba. Mala yake cewa irin waɗannan 'yan bid'an, irin su Ahmad Amin, irin su waye, irin su waye, akwai irin su. In ba waɗannan ba, wala yu'ayyanuna bi ayanihim, ba zuwa ayyana ce wane wane wane, li Allah ya kuna zalika ɗayan ilal furqa, domin wannan abin zai iya kaiwa zuwa ga rabuwan mutane, wal wahasha, al'umma zama a watse, sun zama yadda kasan dabbobin dawa ba makiyayi a kansu, wa adamul alifa, haɗin kai ya gagara, allati amara Allahu biha wa rasulahu, wanda Allah da manzon suka ba da umarni a yi, haisu ƙala ta'ala, a inda Allah maɗaukin sarki yake cewa wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kai jama'a, ku yi riko da igiyan Allah baki ɗaya, kar ku sake ku rarrabu. Aya ta 103 cikin sura Ali Imran. Wa qala ta'ala, haka faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fattaqullaha, jama'ar annabi ku faji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, saboda haka ku gyara abin da ke tsakaninku. Aya ta farko cikin suratul Anfal. Wa qala ta'ala wala takunu minal mushrikin. Allah ya ce kar ku zama kaman mushrikai, minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an, waɗanda suka rarraba addini suka zama ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, ɗariƙa ɗariƙa, waye kace kar ku zama waɗannan. Innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in. Wa fil hadis, a hadisi annabi ya ce la tahasadu, kar ku ma junanku hasada. Mun gano wannan da kyau ku? Yanzu a cikin tafiyan Ahlus Sunna ka taba jin wanda ya zo yana Malam Albani da Malam Jafar Hassadan matsayi da darajar da suka samu? Akwai? Ba wanda yake wannan hasadan. Shi yasa ce kar ku yi hasada. Wala ta daburu, kar ku juya ma junanku baya. Wala ta bagadu, kar ku zama kuna kin junanku. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama ‘yan uwan juna bayin Allah, kowa ya kankar da kai ya bi Allah sau da kafa. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a kitabul al-Adabi, babu ma yunha an tahasudi wa tadabur. Haka al-Imam Muslim ma ya fitar da wannan hadisin. Mala ya ce wa amara alaihi salatu wassalam bi islahi zatil bain. Haka annabi ya yi umarni da duk abin da ya faru mara daɗi a tsakaninku, ku zauna ku gyara shi. Wa akhbara anna fasada zatil bain, sannan annabi ya bayani cewa ɓata zatil bain, a ɓata tsakanin alaƙan mutane, hiyal khaliqa, ita ce mai askewa, wa annaha takhluqu dina, tana raga-raga da addini ne, ba wai tana aske kai ba. Wa shari'atu tafiha bi hazal ma'ana. Mala ya ce in ka bibiyi shari'ar musulunci cike take maƙil da waɗannan ma'anonin abubuwan da muka ɗauko muke bayyana. To ga kalli aiki da ɗabi'an waɗannan hatsabibai 'yan tsageren nan, Allah za ga duk waɗannan ayoyi da hadisan ba abin da ya haɗa su da su. Mun gano wannan? Tunaninsu su ne 'yan tsiraru, su ne musulmi, su ne ahalus sunna, su ne masu bin manhajin magabata na ƙwarai, kuma ba su da alaƙa da wannan kwata-kwata. Maɓannata ne, ko dai suna sane ana amfani da su don cimma wata manufa, ko kuma ana amfani da su saboda wauta ba su sani ba. An gano wannan da kyau ko? Ba su sani ba, saboda ƙarancin shekarunsu da ƙarancin wayewansu da ƙarancin gogewansu da rashin manufan miyagun da suka ɗora su akan wannan mugun aikin, duk zai iya kai su zuwa ga wannan mummunan aikin wallahi. Yasa mala ya ce a tausaya masu, a yi masu irin wannan nasihan ko ma wanda ya fi shi. Za a je za su ɗauko kasa ɗin malami ya zafi akan wasu, sai ce din me haka ake yi? Kana ina da Allah maɗaukin sarki ce wa agluz alaihim? Ko Allah maɗaukin sarki a farko bai ce munafukai da wane ne a kausasa masu ba? Yasa je in tambayi Alaramma na ce ko duk waɗannan ayoyin ba san su ba ne? Ko ba san su ba ne? Yan sun zo su rage ma 'yan bida'a da kafirai da 'yan son zuciya da azzalumai da fasikai da macuta, su buɗe masu ƙofa na ci gaba da ɓannansu a ƙasan nan da sauran ƙasashen Afirka. Kuma billahi azim ba za su iya shawo kan wannan ɓannan da suka gina ba. An gane wannan? Godiya kawai ta tabbata ma Allah, ba abin da suka iya matafiyan ahalus sunna a ƙasan nan. Ba wani mutumin arziki da ya bi su. Hasali ma duk masallaci in ka je za ka ji tsine masa albarka ake, ana Allah wadare da su, ana tar da Allah wadare da su. Ba inda muƙaddima ba ta kai ba. Dukkanin bayanan da sauran malamai suke a kansu ba inda bai kai ba. Ya yaɗu ko'ina ƙasashen Afirka da sauran sassanin duniya. Ana ta tsine albarka, ana ta Allah wadare, malamai kuma suna ta ƙoƙarin sa turki da yin tabaibayi ga al'umman annabi Ahlus sunna domin kada farmakin waɗannan ya cin masu. An gano wannan da kyau ko? Shi yasa wallahi 'yan tsagera kun yi dare, kun makaro, ba za ku iya wannan harka na ɓanna da ɓatanci ba. Ku koma cikin 'yan uwanku 'yan bida'a waɗanda kuka buɗe ma ƙofa su ci zarafin malaman sunna, ku je ku haɗe da su. Amma a nan ba ku da rabo, kuma ma ba ku ji komi ba sai mun zo mayarwa. Ai fagen raddi yana na wannan muƙaddima ce kawai ta 21 ce fa. Ku tara an Allah ya maɗaukin sarki ya kai muƙaddima ta 22, sabon bayani yana tafi. Wannan shine ƙarshen ita wannan muƙaddima da ke ɗauke da taken hibzu manzilatul ulama. Ba mu zo mun yi magana dangane da zallatul alim, ba mu zo mun yi magana dangane da manhajar rasul fi ilaji al-khata. Mun gano, ba mu zo mun yi bayani akan kullana khata'un.
Ba mu bayani dangane da abin da ya shafi mene ake nufi da irhab. Ba mu magana dangane da su wane ne bughatu ba. Ba mu magana dangane da khawarij ba. Ba mu magana dangane da abin da ya shafi su wane alƙa'adiyya da suke magana a kansu ba. Da duk waɗannan abubuwan muƙaddiman mu suna da yawa, sa muka ce muƙaddimat. Sai mun gaya muku komi al'umman annabi kun fahimci waɗannan maɓannatan kaf, sannan sai mu zo mu daren masu da raddi kuma. Shi kuma wannan sai illa ma sha Allah. Yasa in ba ku shirya ba ko ku je ku ƙaro shiri. Malaman ma ba su fara ce muku komi ba kuma za su ci, don suna nan on their mark. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Za mu saurara anan sai Allah ya kai mu sabuwar muƙaddima a karatu na gaba, muƙaddima ta 22. Muke cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.